Suka masa ƙarya, to sai Allah ya sama sama da shi, sai ya kwana shi da ƙasa. Me yasa zai kwana shi da ƙasa? Don ya koya masa darasi. Akwai wani ɗan uwa yana ba mu labari a cikin garin Damaturu yake, yana faɗa mun yadda aka ya fahimci izala, ya fahimci sunna. Ya ce shi direba ne, to yan sanda na matsa direbobi lamba. Ya ce shi kenan, sai ya je ya samu wani katon malamin tsubbu, wani boka. Ya ce da Allah bakin yan sanda ba za su sake tare shi ba. Malamin ya ce an gama. Sai malamin sai ya kawo wata laya, sai ya bashi wata kurman laya. Ya ce ka je ka samu tinkiya wacce, wato tinkiya in kana da wani mahauci da kai da shi, a sa wannan layar a cikin bakin tinkiyar, sai a riƙe bakin tinkiyar, sai a yanka tinkiyar, layar na cikin bakin tinkiyar har ta gama shure-shure ta mutu. To in har ta gama wannan shure-shure ta mutu, layar na cikin bakinta, yadda bata iya magana ba, bata iya kin a yanka ta ba, to daga nan ka gama da yan sanda akan hanya, ba dan sandan da sai sake tare ka. Da ka zo gaban dan sanda sai ya zama kamar tinkiya yi dunonono, sai ka wuce. Malam yana gama saka sai ce a to da ka takar maka lau, maimakon ai haka riƙe layar. Sai malam ya karɓi layar, sai ce bari in je in kawo maka tinkiyar, kai ka yi da kanka saboda kana samu kuskure. Malam ya ce an gama. Ya ce mun je ya samu wata shirgegiyar tinkiya siyo. Mutum yana nan da rai yanzu bai mutu ba. Ya samu wata shirgegiyar tinkiya sai ya siyo, sai ya kawo boka. Washe gari da ya koma, malamin ya ce to gashi an gama, ka je ka kai wa baduku ya rufa maka. Aka je aka rufa masa. Ya ce ya fita zai je ya lodi, har ya fito sai tuna ya bar layar a gida, ya koma ya ɗauko ta ya tura ta cikin aljihu. Ya ce ya je ya lodi, ya kama hanya with full confidence, ya bi hanya. Ya ce har ya isa, ya yi lodi daga Damaturu zuwa Gashuwa. Ya ce har ya isa Gashuwa bai haɗu da 'yan sanda a hanya ba. Ya ce a to laya. To Allah yana so ya mai da shi dan izala. Ya je ya gama yin faki, an fara sauke lodi, sai ga 'yan sanda guda biyu akan mashin. Sai ga ce ina mai motar nan? Ya ce gani. Suka ce ana neman ka a police station. Ya ce to ni kuma laifin me na yi? Suka ce to ka je ka ya tasha. Suka ce to ka je ka mana sai kai bayani, wataƙila ma ba kai ake nema ba, kaga sai a sallame ka. Ya ce min ya ɗauki buta zai je fitsari, sai ya fasa, sai ya aje butar, sai ɗaya ya sauka kan mashin ɗin sai ya goya shi, ɗaya kuma ya nemi mashin, sai aka je police station. Ya ce suna shiga police station ne akwai wani saji akan kanta. Sai wani ɗan sandan ya ce ranka ya daɗe, ga mutumin mun kawo shi, wanda muka ce ya zo ma ana neman shi, wai sai ya ce sai an gaya masa ma wai laifin me ya tukunna kamin ya zo. Saji ya kalle shi ya ce kai stupid, wato kai har tsaurin kai za ka yi mana anan. Ya ce ku wuce da shi cikin kanta, bayan kanta. Ana shiga da shi bayan kanta. Saji ya taka masa tsawa, ya ce remove your cap, cire hularka. Ya cire, cire takalmi, ya cire, cire riga, ya cire, ya ce ku danna matsiyaci a cikin sai aka tura shi a sai lokaci. Ya ce mun duk minti 2 sai laluba aljihu, sai ji layar tana nan. Allahu akbar. Ya ce tun da yake a rayuwar shi bai taɓa shiga sel ba sai a ranar. Direbobi suka zo da 'yan union, aka yi ta bala'i. Ƙarshe duk ɗan kuɗin lodin sa rana a hannun 'yan sanda da ƙyar aka sake shi. Na ce ya kai? Ya ce ai ina fitowa kan hanya, ina barin police station da na sha kwana farko. Ya ce na sa hannu na ciro na kalle ta, na ce Allah ya tsine miki albarka. Ya ce na kifa da matsiyaciya. Ya ce daga ranar na ce to izala ba ma sak ba, ya ce izalan ma mai zafi zafi. Tun daga ranar aka fara bala'i da shi, kuma yanzu izala ake ba kama hannu yaro. Allah yana son shi da alkhairi ne, shi yasa ya fere. Yanzu gwamnan da Allah yake son shi da alkhairi, ko ciyaman da yake son Allah ke son shi da alkhairi, idan ya je wajen boka, boka ya da masa wasu kulumboto ya ce zaka ci zaɓe. Idan Allah yana son alkhairi, sai Allah ya rantaba shi da ƙasa. Me yasa zai rantaba shi da ƙasa? Domin ya koyi darasi. Idan kuma Allah ya hukunta masa zuwa wuta, sai ya bashi nasara, sai ya bar bokancin, sai ya tasiri, sai ya ci zaɓe. Daga nan sai ya zama babu wanda ya imani da shi a duniya sai wa? Sai wannan bokan. Na san wani ɗan takarar gwamna, aka kai shi wajen wani boka. Boka ya ce me kake so? Ya ce na fito takarar gwamna ne mu uku, Ina so in ci abin nan maganar zaɓe, mu uku muka fito. Sai boka ya kalle shi ta ba ku uku ba ne, ku biyu ne. Ya ce ala gaba ta malam, mu uku ne, da wane da wane da wane. Ya ce ku biyu ne. Sai ce to wannan bokan ya dai, sai a gama sai ya dawo. Yana dawowa ba a yi yan kwanaki kaɗan ba sai ɗaya daga cikin yan takarar sai ya mutu. Nan take ya ɗauki mota da gudu sai gidan boka. Ala gaba ta malam, magana ka ta tabbata, ɗaya ya mutu. Boka ce ai ba na faɗa muku ku biyu ne ba ku uku ba ne. Yanzu ka je an baka gwamna. Ya ce kai ne gwamna, ta shiga tafi. Kuma sai ya ci gwamna. A wajen shi wa ba shi gwamna, Allah ko boka? Da waye imani? Duk malaman sunna in kun je kun masa magana ba zai saurare ku ba. Shi a wajensa ku ba malamai ba ne. Waye malami? Boka shine malami. Kun ji bala'i. In kun je masa magana gina masallaci, shi bai san amfanin masallacin ba. In kun yi maganar makarantar islamiyya ba harka shi bace. Idan kun yi maganar sayan motar wa'azi ba harka shi bace. Idan kun yi duk abin da kuka je ba harka shi bace. Matsiyaci. Amma boka sai ya turo masa bil na miliyan 20, haka za a je a ciro kuɗin a sa akwati a kai boka da daddare. Amma motar wa'azi guda ɗaya ku buga ku buga da ciya mana lokacin gama ya gagar siya muku. Amma Allah kaɗai ya san motocin da ya saya bokai. Haka kawai boka zai zo ya ruɗa shi. Idan aikin hajji ya zo, malaman suna malaman addini da za su je su koya wa jama'a aikin hajji ba zai ɗauki nauyin su ba, sai wa? Sai boka. Duk azumi boka sai ya kawo masa bil, ya ce to za mu tafi, na shirya da ni da jama'ata, sai da kawo kujeru. Ya ce kujera nawa ake buƙata? Ya ce to kaga na farko ɗakin Ka'aba yana da kusurwa guda huɗu. Ya ce eh. Ya ce to kowace kusurwa akwai yaro na ɗaya da zan aje a wurin ya rinka yin wato ainihin lazumi. Kaga an samu mutum huɗu. Ya ce eh. Ya ce to za mu samu guda ɗaya mu aje a Multazam. Sun zama nawa? Sun zama biyar. To kaga wajen rijiyar Zamzam nan ma za mu aje ɗaya. Sun zama nawa? Sun zama guda shida. To sai aje ɗaya a makama Ibrahim. Sun zama nawa? Sun zama bakwai. Ya ce to ni kuma sai in rinka kai komo. Kujera nawa? Kuma wallahi na za cikin gaggawa an shirya bota ta ƙarya, an yi wuru-wuru, an haɗa gabar da yamma, an ɓatar da bakin zare, an ɓatar da lissafi. Sai an cire wannan kuɗin, haka za a cake a kai wa boka. Boka kawai je ya kwanta ya ta dariya, babu abin da ya dame shi. Ya samu wa? Ya samu wawa, ya samu sakare. Amma ku ku zo kuna masa maganar limamin masallacin juma'a bai taɓa zuwa aikin hajji ba, bai taɓa zuwa umra ba, ya kamata a kai shi, ya karanta babin umra, ya karanta babin aikin hajji, zai rinka ansa wa mata fatawa idan haila su ta zo ana aikin hajji. Wannan ba harka shi bace, Islam ba harka shi bace. Da ka je kana masa maganar musulunci a office, sai rinka wani daga allon kafada, yana maka wani turanci shegantaka da iskanci. Hello, you say, ino ino. Amma su ake wasa da shi? Bokaye su ne waɗanda suke wasa da shi. Allah ka gafarta mana. Ya ku yan uwa musulmai, mun ce ku kaurace wa bokaye. Sai za ku riƙe? Ku riƙe Allah madaukakin sarki, ku ga gudunmuwar da Allah madaukakin sarki zai baku. Idan kana so ka samu kariya, kana so ka samu tsaro, kana so ka samu security, an karantar da kai abin da za ka yi ka samu hirzi, ka samu tsaro, ka samu kariya, babu wanda ya isa ya taba ka. Wallahi bokayen Najeriya da malaman tsibbin Najeriya da malaman ɗarikun Najeriya da sufayen Najeriya, wallahi da suna da wata hanyar da za su iya kai mu lahira, da ba lahira kawai ba, har jahannama da sun wuce da mu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya kai suka gagara? Matsayata sun ja tabar yada. A wata jiha wai an ja tabar yada zai mutu. Tabar yada, wai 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 addu'ar rayuwa ba shafawa za a yi ba, wai kifawa za a yi, wai a yi kirif an rufe. Matsiyaci kai aka rufe da kai. Kana jin wayannan matsayatan da a ce rai a hannunsu yake da yanzu muna duniya. Ya suka yi dole suka haƙura suka bar mu. Sheikh Rabi'u Daura na ba labari, sun je wani gari wa'azi, garin mayu ne, aka fatattaki mayu. Akwai wani babban maye a garin, shi macizai yake turo mutane. Ana tashi daga wa'azi, wasu suka same suka ce to gaskiya sai ku san yadda za ku yi, domin malam babba ya ɗau mataki. Rabi'u Daura ce ba matsala.
Rabi'u Daura ya ce da yana kulle ɗaki, ranar bai kulle ɗaki shi ba, buɗe bar ƙofar ɗaki. Ya zauna cikin ɗaki ya riƙa doka kursiyu. Ya ce yana nan yana nan, ɗaya wanda suke ciki yake ɗaya ɗakin kawai sai ya gan shi ya fito da gudu ya faɗo ɗakin shi. Ya ce lafiya? Ya ce wani katon maciji daga ya ce ba maciji ba ne, je zauna. Ya ba shi kursiyu ya ce ci gaba da buga matsiyata. Ya ce shi yana nan zaune ya ɗauki buta zai je ban ɗaki. Ya ce sai ga wata 'yar yarinya kamar 'yar wada, wata 'yar dukurkura tana tafiya ɗingil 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 ɗingil. Ya ce ke, ya ce ba kauce, ya ce zan murtsake ki. Shegiya sai ta bata. Ya shiga ya dahara ya dawo ya zauna ya ci gaba da daga kursiyu. Sama da Rabi'u da zaka sha labari. Ya ce sai ga wani irin rusheshen kwado, kwadon yana tsalle, sai ya zo bakin ƙofar ɗaki sai ya tsaya yana haka haka da kai, wani bai taba ganin rusheshen kwado kamar shi ba. Yana kursi, kwado yana bakin ƙofar ɗaki ya yi kuri kuri da idanu. Sheikh Rabi'u da ya ce iso mana. Kwado ya ce ada Allah ka iso mana. Kwado ya ce ka ƙara so. Ya ce kana shigowa cikin ɗakin nan kwanan ka sun ƙare. Kun san me ya faru? Ya ce ta ka ba mutane wuri. Ya ce kawai sai ga kwado ya yi about turn, left right left right left. Wa aka ce ka riƙe? Wallahi idan ka ji tsoron boka ko ka ji tsoron malamin tsubbu, ka ji tsoron shi kana ga zai iya maka abin da ya ga dama, wallahi wannan kaɗai yana iya fidda kai daga addini. Malaman aƙida suka ce tsoro ya kasu kashi uku. Akwai tsoro wanda ake cewa kofin ɗabi'a, tsoro na al'ada, kaga kura ka gudu, kaga ɗan fashi ka gudu, wani azzalumi da zai iya cutar da kai cuta ta zahiri ka gan shi ka gudu, ka ga maciji ka gudu. Wannan ba laifi ba ne a musulunci, ya halatta. Shi ake cewa kofin ɗabi'a. Wani azzalumin sarki zai cutar da kai ka hijira, ba laifi ba ne. Saboda Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya yi declare ɗinsa wanted dead or alive, ai sai Qur'ani ya ce fakaraja minha.
فخرج منها خائفا يترقب.
Me ce?
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Allah ya ce fakaraja minha, Annabi Musa sai ya fita daga cikin garin Masar ka'ifar, yana cike da tsoro, ya tarakkabu, yana ta dubawa ya ga ta ina za a kama shi. Qala sai ya ce rabbi ya Ubangiji na jini min alqawmi zalimi, ka tseratar da ni daga mutane azzalumai. Annabi Musa ya ji tsoro ko bai ji tsoro ba? Wannan shi ake cewa kaufin ɗabi'a, wannan ya halatta. A lokacin da sandarsa aka ce ya jefar da ita sai ta zama maciji, Qur'ani ya ce falamma ra'aha tahtazzu ka annaha
فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولا مدبرا ولم يعقب.
ya kai To me Allah ya ce?
يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Saboda me? Allahu akbar. Kai, Annabi Musa lokacin da ya jefa ya ga ta zama kumurcin maciji tana shawagi ya fasa kai, Annabi Musa dole ya tsorata a lokacin, sai da ya ja da baya a lokaci. Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, la takaf, kar ka ji tsoro. Allah ya ce inni la yakhafu ladayya al-mursal, ni manzanni ba sa jin tsoro a gabana. Dakata, tsoro ne na ɗabi'a, bai saba wa Allah ba, ya halatta. Kun gane wannan? Tsoro na biyu shine tsoro wanda ake ce masa kaufin shaidan, shine ka ji tsoron waliyan shaidan, ka gagara gaya wa mutane gaskiya saboda kana jin tsoron kasu maka wani abu. Wannan shi kuma haramun ne, shi haramun ne. Ka gagara faɗin ai Annabi Musa har tsoron Fir'auna da ya je ya faɗa Fir'auna gaskiya ko bai faɗa masa ba? Ya gaya masa gaskiya ko bai gaya masa ba? Wannan shine dalilin da yasa kuke ganin malaman izala, wallahi ko kai waye ne za su gaya maka gaskiya, za a kira ka zuwa ga Allah. Mai kalmasasshiyar hula har ya sauka muna kiran shi ya zo ya musulunta, ko ba kira shi ba? An gaya mar gaskiya ko ba gaya masa ba? Kai su Bush ma mun kira su mun ce su zo su musulunta. Ka faɗawa Mutane gaskiya ka ji tsoro ka gagara gaya musu, wannan tsoron haramun ne, amma ba shirka ba ne. Shi ake cewa kofu shaitan. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce inna ma zalikum shaitan.
إنما ذلكم الشيطان أولياءه فلا تخافوهم فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Allah ya ce inna ma zalikum shaitan, abun sani kawai wannan shaitan ne, yukawifu awliya'ahu. Ai malamai suka ce yukawifukum bi awliyaihi, yake tsoratar da ku da waliyansa. Ka ji tsoron waliyin shaitan ka gagara gaya mashi gaskiya, wannan haramun. Shi yasa manyan manyan waliyan shaitan da muka gaya musu gaskiya, haramun ne ba a gaya musu gaskiya ba, ba a isa musu da sako ba. Sai Allah ya ce fala takafuhum, kada ku ji tsoron su, wa kafuni, ku ji tsoro na ni Allah, in ji Allah, in kuntum mu'minin, in kuma su imani. Tsoro na uku shi ake cewa kawfu sirri. Ka ji tsoron boka, ka ji tsoron malamin tsubbu, ka ji tsoron malamin duba, ka ɗauka zai iya yi maka wani abu, to nan imaninka ya taɓu, domin babu abin da ya isa yi maka sai da izinin Allah. Kawai yanzu ba abin da yake faru, babban alhaji wanda wani malami ya ce masa zaka gani, wai shikenan sai ya hure saboda wani boka faɗa masa haka, sai ga yana ta neman hanyar da za a bi a daidaita. Tun da ya ce zan gani, kaga dab'ita sai aka ce ta yi kaza kaza, kwangilan nan da nake sai da na ga maganar ta rifta, ni tun da ya ce zan gani, za ka gani. Matsiyaci sakare da baka san addini ba, jahili kawai. Ka yadda da boka zai iya cutar da kai, malamin tsibbu zai iya cutar da kai, wayannan matsiyata za su iya cutar da kai, ka yadda da wannan shirka ne. Shi ake cewa kanku sirri. Ina za ka samu wannan? Ana raba karatu ya koma cikin suratul Hud, inna qulu illa atalaka ba'du alihatina.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء.
Annabi Shu'aib ya gaya musu.
قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
Allah ya ce wato a lokacin da Annabi Shu'aib ya musu wazi, sai suka ce inna qulu, ba komai muke faɗa ba, ba komai muke gani ba, illa ataraka ba'du alihatina bisu. Wayannan suratul Hud ko annabi Hud, wayannan allolin namu da ka zaga, to su ne waɗanda suka ɗan shafe ka haka, suka ɗan sa ka jini jini, ka ji matsiyata. Wai allolin su kuma kansu su suka yi ne, su suka shafe shi. To shi annabi Hudu ya san cewa ya yadda da wannan magana shirka ce, ya ji tsoron su shirka ce, shi yasa sai ya magana irin ta tauhidi. Kala sai ya ce inni ushidullah, farko dai ni ina shaida wa Allah, washhadu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikun, ni na barranta daga shirkar da kuke yi wa Allah. Da wannan ne malamai suka ce shi irin wannan tsoron kawfin sirri shirka ne idan kai ka zama mushriki a wannan lokaci. Kenan ka riƙe karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya akan sunna. Wannan shine dalilin da yasa ga ahli sunna Allah yana taimakon su. Yanzu idan aka ce ka nemo ahli sunna guda ɗaya da hauka ce, zaka iya kawo da wahala samu. Haka da ko ba ka ba ne, ko an same su ba su da yawa, amma zakiru nawa suka haukaci? Zakirai guda nawa suka zama mahaukata? Ka je ka Kano, sai ga zakiru yana tafiya, yara suna bin shi a baya, sun mai da shi taɓaɓɓe. Yana tafiya kan hanya yana zikiri, yana la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah Allah. To ya ja baki, yara suna ba su fasara. Malamai ku ci tsire, amma kar ku yarda takarda mai bai ku. Zakiru ya haukace ko bai haukace? Saboda kun riƙe sunna, kun riƙe karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani matsiyaci da zai iya cutar da ku. A ce ai za ka gani za su yi to sai ne. Wallahi sai ka ji ahli sunna ana ta surutu, a ce kaza, a ce.
Ce kaza, wallahi sai gashi lafiya kalau, ba matsala. Gemunsa sai ƙara wani toho yake yana burin kasa, sai wani dan bulbul yake, yana dan sumul sumul, yana dan direwa, yana dan fashewa. Allah shi ba kansila ba, shi ba honorable ba, shi ba special advisor ba. Ya riƙe wa? Ya riƙe Allah. Ku riƙe Allah madaukakin sarki. Kai da aka kidimar da kai, aka rudar da kai, riƙe karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A rinka karanta Qur'ani a cikin gidanka, a rinka karanta suratul Baqara. Wallahi duk shedanin da wani matsiyaci zai turo, duk wani shedanin da wani masihirci zai turo, boka da zai yi kamun kafa da shugabannin aljanu gaba ɗaya, to shi shugaban aljanin bai isa ya zo inda kake ba, wayanda zai turo bai isa ba. Kun san da masu aljanun da boka ke wahalarwa ba sa ƙaunar boka. Me yasa ba sa ƙaunar shi? Domin duk yanke yanken da yake yi, ƙofofin su yake yi wa su, kuma duk wahalar da za a sha, aikin da za a yi, su za a sa su yi, sai ya zama kura da shan bugu. To wayannan ƙananan aljanun da ake bautarwa shi yasa suke cutar da boka, su ba za su bar shi ya zauna lafiya ba. Shi yasa duk inda boka yake kullum cikin bala'i za a gan shi, domin aljanun za su rinka tsorata shi, su rinka hana shi bacci, su rinka firgita matsiyaci, su rinka sa shi ciwon kai. Shi yasa idan akwai kemis kusa da gidan boka, ka bincika ka ji a wata Panadol Extra na nawa yake sha, Bodras na nawa yake sha a kowane wata, za ka sha mamaki. Za su rinka lalata 'ya'yansa. Wani bokan sukan hana matar shi haihuwa, ko kuma su shiga cikin 'ya'yansa su lalata shi. Shi yasa duk inda 'ya'yan bokaye suke, duk inda boka yake, 'ya'yansa za a gan su a lalace. Za ka ga ɗan boka wani doro doro, wani gaula gaula, wani sakara sakare, wani soko soko, wani sulutu sulutu, wani gab, wani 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 wani. Duk inda 'ya'yan boka suke haka za ka same su. Su wane ne ke lalata musu tunani? Su wane ne ke lalata su? Su wayannan aljanu da boka yake ba da umarni. Ka rinka karanta suratul Baqara a gidanka. Ku koya wa matanku suratul Baqara, ku koya wa 'ya'yanku suratul Baqara. Ko ba su haddace duka ba, su haddace wasu daga cikin ayoyi, su haddace aya ta 255, ayatul Kursi, su haddace ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, su haddace farkonta. A rinka yawan karantawa. Duk gidan da ba ake karanta Qur'ani, ana karanta suratul Baqara, shedanu ba sa shiga, aljanu ba sa shiga. To sai aka yi rashin sa'a, jahili gashi ya lalace, gidansa ba a karanta Qur'ani, ƙasar ya fi 100, ba ƙasar ɗin kira'a, ba ƙasar ɗin Abdul Basit, ba na Kalilul Kusari, babu na Manshawi, babu na Sudais, babu na Shuraimi, babu na Juhani, babu na Mu'aikili, babu na Mashari ibn Rashid al-Afasi, babu na Abdul Khaliq Ali, babu na Shakashiru, ba kai duk karatun Alqur'ani mai girma ba su ƙasar gidansa. Bai ƙasar ɗin wa? Bai ƙasar ɗin ruwa mai malale, sai ƙasar ɗin muqabala, sai ƙasar ɗin mujadala, sai dan me an tarwara su gidan? Dan me idan aka tashi maka sihiri ba zai kama ka ba? Dan me an huda kabewa da bukaci ba za ta huda ba? Dan me ba za ta shiga ba? Daga kiɗa 24 hours kiɗa ne a gidanka, wani 24 hours kiɗa za ka ci, musamman waƙoƙin yan wasan kwaikwayon nan, mata ba dare ba rana su kaɗai suke tashi a cikin gida. Dan me idan aka yi sihiri a gidan ba zai tasiri ba? Dan me idan aka yi sammu a gidan ba zai tasiri ba? Abun ba haushi, waƙoƙin da ko ma fasaha ko basira babu a cikin waƙa. Haka ne ko ba haka ba ne? Abun mafi gagara gane kukan irbe irbe bile ko wata kukan aljana aljana ce ka gagara da abu, amma shi ne ake ji 24 hours. A rinka karanta Qur'ani mai girma, ku rinka karanta suratul Baqara kullun da yamma. Idan za ka iya, ka yi subhanallah, ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir, ka yi sau 100. Idan za ka iya, kullum da safe ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir, ka yi sau 100 da safe. Idan za a kwanta, ka yi azkar na bacci gaba ɗaya su ka karanta su. In za ka tashi, ka karanta azkar na tashi. In za ka fita ofis, ka karanta azkar na fita cikin gida. In ka shiga kasuwa, ka karanta azkar na shiga kasuwa. Ka riƙa zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ka riƙa yin zikirori na bayan sallah, ka riƙa karanta su. Wallahi in ka san fadar sarkin aljanu, je ka kwanta a cikin, babu abin da zai same ka. Idan duk bokayen duniya sun taru, ba na Najeriya ba, sun ce za su yi maganin ka ko za su taba ka, ya suke matsiyata, kafi ƙarfin su. Ku koya wa 'ya'yanku, ku rinka yi musu addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Al-Hasan da Al-Husayn. Yakan ce musu: wa izukuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ku Rinka karanta wannan kuna tofa wa ƴaƴayenku ƙanana ƙanana. Idan kuna karanta wannan kuna tofa musu, babu abin da zai iya cutar da su, ba mai iya taɓa su, babu mai ishewa kuwa cikin gida. Duk aljanin da aka turo ƙarya yake. Ka sa security, akwai masu security, akwai mala'iku bodyguard wayanda suke ƴan ƙunar baƙin wake. Duk aljanin da ya isa shiga cikin gidan, wallahi bai isa ba tinkari inda gidan yake ba. Yana zuwa matsiyacin aljani za su kara shi ya san inda dare masa. Haka za ka rayu a imani, haka za ka rayu a mai lafiya, haka za ka rayu a mai biyayya ga Allah maɗaukin sarki. Amma daga zaran kun shiga cikin bokaye, to kun gama lalacewa, bala'i ya riƙa sauka a kanku. Boka ya zama arne, kuma kun zama ara. Ƙarshe ba za ku gane kuma kuna cikin jerin gwanon arnaku ba sai kiyama ta tsaya. Allah ka gafarta mana. Allah ramma walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allahu
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
akbar, Allahu akbar.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Wa fi zalika. Yan uwa musulmai, da su da aka ɗauke ruwa, idan kuka kalli wannan mota da ke tsaye, ruwa ya lulluɓe ta gaba ɗaya. Wannan ruwan da kuke gani a kanta, a kan kowa a cikin mu nan gurin ruwan shi yake zuba. A nan gurin za mu takaita. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, kurakurai da ke ciki Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ni ne da na taɓa yin duba amma sai na tuba. To da Allah malam, menene hukuncin ibadar da na gabatar a wancan lokacin?
Jama'a ku ce Allahu akbar. Wani dan duba ya ce da yayi duba amma yanzu ya tuba. Allahu akbar. Yace to ya matsayin ibada da ya gabatar a lokacin da yake duba? Yayin da kake duba kana cikin kafirci, duk da kana da'awar musulunci a daidai wannan lokaci. Ibada da ka gabatar Allah shi ya sanya zai daita. Abin da ke da muhimmanci, ka tuba ka koma zuwa ga Allah, ana tsammata maka samun rahama a ranar tashin alkiyama. Me Allah ya ce? Me ya tambaya ta gaba?
Tambaya ta gaba yake cewa da Allah malam, ni ne nake da damuwa. To ina so a taimake ni da addu'ar da za ta yaye min wannan damuwa in riƙa yin ta.
Jiya mun karanta addu'o'i da ake yi an shiga damuwa a wa'azin da aka gabatar a garin Shika. Mu ambaci azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. In kana cikin damuwa ko kana cikin matsala, addu'ar da annabi ya karanta ka rinka yi: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa min al-ajaz wal kasal wa min al-jubn wal bukhl wa min galabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Ita ce addu'a da zaka rinka yi. Idan kuma wata matsala ce a gabanka, wani abu ya maka tsanani, ka rasa yadda zaka ka warware, addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar cewa ka rinka yin ta, wato shine ka rinka karanta Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idza shi'ta sahla. Idan kana karanta wannan addu'ar, duk tsananin da kake ciki Allah zai warware maka. Na
Wannan mai tambayar yake cewa malam, ni ne nake da wata buƙata, sai ni addu'a na roƙi Allah kuma sai ni yanka, amma da nufin Allah ya gaggauta biya min wannan bukatan, wannan ya halasta?
Da yanka da addu'a duka abubuwa ne daban-daban. Addu'a wacce za ka yi ita sunanta addu'a, tawassuli ne kake yi ga Allah madaukakin sarki da sunayensa da siffofinsa. Yanka da kai shi ibada ne. Idan na yanka rago, na yanka tunkiya da nufin ibada, na raba wa mutane sadaka, to wata ibada ce ita ma na sake aikatawa. Na roƙi Allah ta hanyoyi guda biyu kenan. Na yi at-tawassul bi asma'illahi wa sifatihi, sannan na yi at-tawassul bi a'malis salihah. Dama hanya guda uku ne aka yi da ka roƙi Allah. Na farko, at-tawassul bi asma'illahi wa sifatihi. Na biyu, at-tawassul bi a'malis salihah. Na uku, wato at-tawassul bi du'a'i rajulin salih. Ka roƙi Allah da sunayensa masu tsarki da siffofinsa kyawawa, ka kira su ka roƙi Allah da wannan, Allah zai biya maka buƙata. Abu na biyu, ka yi wata ibada wacce Allah ya yarda a yi, ko karatun Qur'ani, ko sallar nafila, ko azumin nafila, ko sada zumunta, ko biyayya ga iyaye, ko yanka, ko sadaka. Ka ce ya Allah, ina tawassuli da wannan ibada da na yi, ga buƙata ta ina so a biya wa, ita ma ta halatta. Abu na uku shine wato wani mutum da ke masa kyakkyawan zaton yana da alaka mai kyau da Allah, ka ce ya taimaka.
Maka da addu'a. Wannan ma ya halatta, shi ake cewa addu'a, wato at-tawassulu bi du'a'i rajulin salih. Saboda haka wannan yanka da kai, in dai ka yi shi da manufar ibada ne, ana tsammanin Allah madaukin sarki ya karɓa biya maka buƙata. Amma idan wata addu'a ce aka baka, aka ce idan kai ita addu'a sai an mata yanka, sai ta sha jini, to wannan bokanci ne. Yana daga hanyoyin da ake bi a gane boka dama. Duk lokacin da ka je wajen malami da sunan zai taimaka maka da addu'a, sai malamin ya ce maka ka je ka samo dabba iri kaza ka kawo a yanka, to boka ne, arne ne, kar ka yarda da shi. Ko ka samo kaza iri kaza za a yanka, arne ne, kada ka yarda da shi. Ko ya ce ka sassaƙo bishiya kaza amma ta gefen gabar ko ta gefen kudu ko ta gefen arewa, ko kada ka sassaƙa sai ran Juma'a ko sai ran Litinin, shi ma boka ne, arne ne. Ko ya ce ka je ka kawo masa gashin wani abu, ko ka yanko rigar wani ka kawo masa, shi ma boka ne, arne ne. Ko ya baka wani abu ya ce ka je ka binne, ko ka binne a tsakiyar kasuwa, ko ka binne a mararrabar hanya, ko ka binne a gindin kuka, ko ka binne a gindin tsamiya, ko ka binne a gindin kalgo, ko ka binne a gindin tumfafiya, ko ka binne a rabin tururuwa, wannan ma boka ne, arne ne, kafiri ne. Duk sanda aka baka addu'a aka ce sai an mata yanka iri kaza, to wannan bokanci ne a Islam, bai halatta ba kenan. Amma idan addu'a ba ta da alaka da yankan, addu'ar ita sunanta addu'a, tawassuli ne mai zaman kansa, yankan shi ma wani abu ne mai zaman kansa, to ka roƙi Allah ne ta hanyoyi guda biyu, to shi wannan ya halatta. Na
Wannan ke cewa da Allah malam, to an faɗi mana hukuncin bokaye, to su 'yan bori fa?
Ai dukkan su da aljanu suke amfana, suke amfani duka, da dan juma da dan jummai ne, duk samu matsiya ta kawo lasa. Karanta tambaya ta gaba.
Wannan ke cewa da Allah malam, ina so a faɗi min sahihancin yin sallama ɗaya a sallah.
Yin sallama ɗaya a sallah ya halatta, ba haramun ba ne, sai dai sunna shine mai sallama biyu: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. A sallar farilla sunna shine kai sallama biyu, domin annabi haka yake yi. Mamu da suke sallah a bayan annabi, sallar farilla, sallama biyu annabi yake yi: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, an yaminihi wa an shimalihi. A wata ruwaya an yaminihi wa an yasarihi. A wata ruwaya sahabi ne ce in annabi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya kan wayo hatta na raba da kaddihi. A wata ruwaya hatta yura bayadu kaddihi. Saboda ka sallama biyu shine sunna. Hadisai sun fi inganci, hadisan sun fi yawa in dai a sallah ce ta farilla. Amma idan mutum ya sallama ɗaya, to ya fita daga me? Daga sallah. Abin da ya sa ka je ƙarƙashin muna challenge din su, su sun zo da sallama ɗaya ne wai dan su bambanta tsakaninsu da Ahlus sunna, ko ba sai za su zo da ita ba. Shi yasa da suna sallama biyu suka ce a bari wanda ya fasiki ne, to nan ne suka halaka. Wai ba abu har ayyi ake za a ba mutane haushi, ka ga liman sai wani haka da kafada, assalamu alaikum, to a ci gaba da kada kafada na.
Insha Allah dai wannan ta ƙarshe bukatan addu'a ne mana ake yi da gare ka. Wasu mata ne suke buƙata, suna cikin wata matsala, da kuma wasu ɗalibai suke so a taimaka musu da addu'a ma.
Da mu da su duka bukatu mu na alkhairi Allah ya biya mana. Matsalolin mu da damuwoyin mu Allah madaukin sarki ya yi mana. Allah ya saukar da albarka a cikin wannan gari. Allah ya zauna da wannan gari lafiya. Allah ya ƙarfafa sunna a Giwa, giwar sunna ta take zomayen bidi'a. Allah ya wulaƙanta bidi'a. Allah ya karya shirka. Allah ya tabbatar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara mana matasa a wannan gari su zama masu riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dattawan mu Allah ya sa musu albarka. Yan agajin mu ku ce Allahu akbar. Allah ka sa wa rayuwarsu albarka kamar da suka ba musulunci jinin su. Shugabanni na ƙungiya da suke ta kai koro su kai mari wajen hidima wa addini, Allah ka saka musu da alkhairi. Malaman da ke karantar da mu addini su karantar da 'ya'yanmu da matanmu, Allah ka sa wa rayuwarsu albarka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ƙasar din ga
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Taken darasinmu na yau shine an sake reshe an kama ganye. Allah ya gafarta mana. Wannan anguwa Allah ya saukar da alkhairi a ciki. Wannan gari na Ibadan Allah ya saukar da alkhairansa a ciki. Allah ka ƙara ƙarfi ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gari. Bid'a da shirka da kafirci da fitsara Allah ka murkushe su a cikin wannan gari. Ƴan uwa musulmai, wai menene laifin izala? Meye laifinmu? To bari yau za ku ji laifinmu, kuma za ku ji dalilan da ya sa muka aikata wannan laifi. Akwai dalilai da muka dogara da su. Wato laifin ƙungiyar izala, kamar yadda sunan ƙungiyar ya nuna, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Wato jama'a ne da suka haɗu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su gusar da dukkan wata bid'a da aka shigo da ita cikin addini, su kuma tsaye da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bisa wannan, wato babban laifin 'yan izala shine mu 'yan izala mun ce dole sai an yi cikakkiyar biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laifin ɗan izala ya ce sai an bi wa? Sai an bi annabi. Banda wannan babu inda ɗan izala yake da laifi. Laifinsa ya ce Allah ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda Allah maɗaukin sarki ya turo ya aiko mana, muka ga sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma, to dole shi za a riƙe, shi za a yi wa biyayya. Wannan shine ƙashin bayan dukkan rigimar mu da 'yan bidiya. Duk inda ka ji 'yan izala suna cece kuce, ana cacar baki da 'yan bidiya, shine ɗan izala ya ce sai dai a bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ɗan bidiya ya ce to ya za a ce annabi shi kaɗai, don me ba za a sake haɗawa ba? Ga su shehu, ga su alwali, ga su, ga su, ga su, ga to duka rigimar anan ne ake samunta. Kai, a takbir, a takbir. To amma ku saurara, ga dalilanmu da muka ce annabi za a bi. Za mu karanto dalilai daga Alkur'ani mai girma, dalilai daga sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da fassara ta magabata sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo bayansu. Duk wanda ya ga abin da muka faɗan nan ba daidai ba ne, to yana da zaɓi, sai shi ya zo ya bayyana dalilansa na riƙe wanda ya riƙe, dalilansa na cewa a bar annabi a kama wani ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato dalilinmu na farko da ya sa muka ce sai annabi za a riƙe, duk wanda ka riƙe ba annabi ba to ka saki reshe ka kama ganye, kuma babu shakka tabbas dole sai ka faɗo, ganyen zai tsinke ne ka sarayo ƙasa. In ba a yi sa'a ba, ba ma kan dutse za ka faɗo ba, a jahannama za ka faɗo. Shine duka wayanda kuka ce a riƙe koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta Alƙur'ani mai girma daga Bakara hannasi, babu inda muka ga an ce a riƙe su. Wa muka ga an ce a riƙe? Wanda muka ga an ce a riƙe a Qur'ani mai girma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Alƙur'ani nan idan kana karanta shi, dukkan mutanen kirki zaka ga an yi bayanin su dalla dalla, filla filla a cikin wannan Alƙur'anin, duka an ambace su.
Amma waɗanda kuka ce a riƙen nan, mun karanta Ƙur'ani daga bangonsa na sama zuwa bangonsa na ƙasa, daga Bakara zuwa Nasi, mun laluba, mun bincika, mun caja, mun yi checking, mun yi scrutinizing, amma ba mu ga ko da ƙwara ɗaya tallin tal a cikin su a Ƙur'ani ba. To wai ya za mu yi? Kai, ana rama da Allah, duk wanda suka ce a riƙe ɗin nan, da wanda ya ce a riƙe Abdulkadir Jelani wa Kailani, ko ya ce a riƙe Tijjani, ko a riƙe Gausi, ko ma wane ne a riƙe shi, ko shi wannan mai alkyabba ba guga, samo mana aya a Qur'ani mai girma inda Allah ya ambaci sunansu. Bismillah, ba mu aya alarama. A to kai alarama ina ji hadda ka bata kwari sosai ba. Ku sauran alaramomi akwai wanda zai kawo aya? Ya Tajuddin, akwai aya? Alarama unguwar Kanawa, akwai inda aka ce a riƙe su? To wai babu sunayen mutane a Qur'anin ne? To dan me su ba mu ga sunansu a ciki ba? Alaramma, a cikin Suratul An'ami Allah ya kirgo mana bayin Allah na ƙwarai da ya ce a riƙe tafarkin su, Allah ya zaɓe su gaba ɗaya. Da Allah lissafo mana mu ji ko cikin wayannan za mu samu ɗaya a cikin su. Wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
To full stop, full stop, full stop. Wa aka ambata? Ibrahim. A ina muka ga sunan shi? Da Allah, Tijani ne wannan? Abdulkadir ne? Kuru kuru. To ci gaba, ci gaba, ci gaba.
نرفع درجات من نشاء.
Go forward.
إن ربك حكيم عليم.
A ci gaba, ci gaba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
To dakata, an ambaci Ishaq, an ambaci Yaqub, wayancan ne? Ba su ba ne? To ka ji ba su ba ne, to ci gaba mu ji ko za mu same su.
كلا هدينا.
Sai Allah ya ce
ونوحا هدينا من
To ya isa, an ambaci Nuhu. Tijani kenan? To ka ji ba su ba ne, to ci gaba mu ji.
ومن ذريته إبراهيم.
Wa min zurriyatihi Dauda.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
To ga wasu har guda biyar an jiro. Wa min zurriyatihi Dauda shine, wa Sulaimana wancan ne, wa Ayyuba,
ويوسف
wa Yusufa, wa Musa, Wa Haruna.
وهارون.
Ba wayannan ba ne duka? To me Allah ya ce a gaba?
وكذلك نجزي المحسنين.
To har yanzu ban ji ka kira sunansu ba, sai aka ce kaka.
وزكريا.
Shine wannan?
ويحيى.
Wannan ba?
وعيسى.
Wannan ba?
وإلياس.
Wannan ba? Kai, sai Allah ya ce me?
كل من الصالحين.
To mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
إسماعيل.
Ismail su ne?
واليسع.
Waliyasa su ne?
ويونس.
Wayun.
ولوطا.
Sai Allah ya ce me?
وكلا فضلنا.
Alal alamin. A saurara, ya kun ji mun laluba nan babu su. To ana rama tashi daga nan koma cikin Suratul Nisa'i, watakila akwai wasu da aka ambata da yawa, ko za mu samu ɗaya a cikin su. Inna auhayna ilayka.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
To mun san shi ne wannan. To ka je ba su ne ba.
وأوحينا إلى إبراهيم.
Wannan ba?
وإسماعيل.
Wannan ba?
وإسحاق ويعقوب والأسباط.
A ci gaba, ci gaba, har yanzu ba mu ji ba. Wa Tijani wal Qadiri wal Qurqur. A to mu ci gaba, mu ci gaba.
وإسحاق.
Bismillah Allah raba.
إنا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
To kaka.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وأيوب ويوسف.
A a a a. Kai ala rama, ka ci tuwo da yawa.
وعيسى وأيوب وموسى.
Kai ala rama, zo ka raka mana.
وعيسى وأيوب.
Da aka ta full stop, full stop, zo ka wayar rubuci. Kar wani dan bid'a ya ce
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
eh, kirgo kirgo.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب
Eh, akwai saura, akwai saura.
والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون
Daidai, wa Yunusa wa Sulaiman.
وآتينا داود زبورا.
A takbir. To koma ka zauna, sai ya sake makalewa sai ka sake dawo. A takbir. To da labarin tambaye ku, ya kun ji sunan ɗaya a cikin su? Babu. To ana rama mu baro can, watakila ba a can bane, akwai wani wuri inda aka ambaci wasu a can cikin suratul Shura. Je ka sake lalubawa ko za ka samu mana ɗaya a cikin su. Da mun samu shi kenan sai mu kama, mun samu makama daga yau. Shara'a lakum min ad-dini.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك كما أوحينا إلى إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين
Yawa. Eh. A a a a a a a ba haka ya take ba larama, sake koma ba.
كما أوحينا
A a a a sake koma daga farko. Shara'a lakum min ad-dini.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك كما وصينا به
Eh eh, mu je. A wallazi awhayna ilayka.
والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Yawa. Kabura alal mushrikina.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Allahu.
الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من
Eh. Yunib. A takbir, a takbir. Yaya, an samu ɗaya a cikinsu? To ku saurara, wanda ba sunansa a Ƙur'ani sai ka riƙe. Da Allah ka kama ganye ko ba ka kama ba? Mu sai muka ce sai dai a kama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai, kun yadda mu kama Annabi Muhammadu? Kai, duk nan gurin kun yadda mu riƙe Annabi Muhammad? Kun yadda mu bi Annabi Muhammad? Duk wanda ya yadda mu riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya daga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To a saurara, ina hujjar mu da yasa muka ce a riƙe Annabi Muhammad? Me hujjar mu? Da wani dalili muka dogara? Ga dalilin da muka dogara: mun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alkur'ani mai girma. Mun ga Annabi a ina? A cikin Alkur'ani mai girma. Ina muka ga sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alkur'ani mai girma? Alaramma, mun gani karara a cikin Alkur'ani mai girma, Allah madaukin sarki ya ce Muhammadun Rasulullah
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
sallallahu alaihi wasallam. To full stop ya isa ka. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Mun ga sunan Annabi a Qur'ani ko ba mun ga sunan Annabi a Qur'ani ba? Kai alaramma, wani zai ce bai gani ba, to sake koma wani wuri ka sake gano musu sunan manzon Allah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabi.
ما كان أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Sai Allah ya ce me? Wa kana Allah.
وكان الله بكل شيء عليما.
Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zama baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, walakin Rasulullah, sai dai shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzan Allah ne, dan aikan Allah ne. Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, sannan shine cikamakin annabawa. Mun ga sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alqur'ani ko ba mu ga sunan shi a cikin Alqur'ani ba? Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim.
الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد.
Sai Allah ya ce me?
وهو الحق من ربهم.
Kafara anhu.
كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, sannan suka yi imani da abin da aka saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa huwa alhaqqu min rabbihim, cewa gaskiya ne daga wajen ubangijinsu, kaffara anhum sayyi'atihim. To Allah madaukin sarki wayannan mutane alƙawarin da ya musu shine zai kankare musu zunubansu. Mun ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ko ba mu gani ba? Allah ka raba mu da kama shi a sake ganye. Ku saurara ku ci. Ga dalilinmu na biyu. Allah ka raba mu da kama ganye a sake reshe. Ga dalilinmu na biyu. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sharaɗi ne daga cikin sharuɗan da sai sun cika ake karɓar aiki. Sharaɗi ne na karɓar mai aiki. Duk ibadar da kai, wallahi Allah ba zai karɓe ta ba a ranar tashin alkiyama sai idan wannan ibada ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Ya za ka gane wannan? Allah madaukin sarki alarama a can ƙarshen Suratul Kahfi, idan ka je dab da bakin boda, sai Allah madaukin sarki yake cewa qul inna ma ana basharu mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid.
قل إنما مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ma ana basharun mithlukum, abun sani ni mutum ne irin ku. Kai, ku ce Allahu akbar. Wannan yana cikin laifin yan izala Ahlus sunna, shine mun ce annabi mutum ne. Mun ce annabi menene? Mutum ne. Wannan yana cikin laifin mu. To amma ina muka ga an ce annabi mutum ne? A cikin ina? Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗa ko bai faɗa ba? Me Allah ya ce ka faɗa musu? Ka ce musu inna ma ana basharun mithlukum, abun sani ni mutum ne kamar ku, bambanci na da ku yuha ilayya, ni ana mun wahayi, ku ba a muku wahayi. Kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne ko ba mutum ba ne? Sai Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake so ya haɗu da Allah madaukin sarki lafiya ranar tashin alkiyama, ba duka ba shiga wutar jahannama, falyamal amalan saliha, to ya aikata aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, san kada ya kuskura ya hada wani da ainihin wato ibadar ubangijinsa. Kai jama'a, ku ce Allahu akbar. A takbir, a takbir. Kowa ya zauna a inda yake. A takbir. Kowa ya zauna a wurin da aka bashi umarni ya zauna, kada kowa ya motsa daga inda yake. Allah ta'ala ya sa mu dace. To sai Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake son haɗuwa da ubangijin salami lafiya ranar tashin alkiyama, falyamal amalan saliha, ya aikata aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati bihi ahada. To jama'a, menene ake cewa al'amalu salih? Me ake cewa aiki na ƙwarai? Ga abin da ake cewa aiki na ƙwarai. Ba a kiran aiki aiki na ƙwarai sai ya cika sharuɗa guda uku. Sai ya cika sharuɗa guda nawa? Guda uku. Sharɗi na farko, ba a kiran aiki aiki na ƙwarai sai idan Allah ne ya ce kai. Duk aikin da ba Allah ne ya ce kai ba, to ko ka aikata wannan aiki ba aiki ne na ƙwarai ba, Allah ba zai karɓa ba. Sharɗi na biyu, bayan Allah ne ya ce kai aikin, sai kuma ya zama ka yi aikin dan Allah. Idan ba dan Allah kai aikin ba, shi ma Allah ba zai karɓa ba. Bayan wannan, sharɗi na uku, sai ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wannan aiki shi ma bai zama aiki na ƙwarai ba. Kenan yana daga sharɗin da Allah madaukakin sarki zai karɓi aiki, ka yi koyi da wa a cikin aikin? Kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka ba mu ikon koyi da annabinka sallallahu alaihi wasallam. Mun samu dalili nawa? Dalili biyu. Ga dalili na uku da yasa muka ce sai dai a bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sake komawa cikin Ali Imran alarama, sai Allah madaukin sarki yake cewa wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Kun ga can an ce fa ulaika humul faizuna ko? To menene faizun ne? Menene fauzi a ranar tashin alkiyama? Sai Allah ya ce a cikin wannan aya, faman zuhziha anin nari, wanda aka nesar da shi nantar da shi daga shiga wuta, aka nesantar da shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna. Allah ya ce fa ulaika humul faizun, wato faqad faz. Allah ya ce to hakika wannan ya samu babban rabo. Faqad faz ɗin nan shine wancan fa ulaika humul faizun. Sake dawa cikin suratul Fath, Allah sai ya sake mana karin bayani, sai ya ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا.
Sai Allah ya ce me? To kai so fawzan azima. Allah ya yudkhilal mu'minina wal mu'minat, wato Allah madaukin sarki dan ya shigar da masu imani maza da masu imani mata, ina zai shigar da su? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannatayya waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin su. Wa kaffira anhum sayyi'atihim, sannan Allah ya kankare musu zunubansu. A shigar da su aljanna ɗin nan, a kankare musu zunuban nan. Sai Allah ya ce wa kana zalika inda Allahi fawzan azima. Wannan shine rabo babba a wajen Allah madaukin sarki. Kenan da aka ce fa ulaika humul faizun, aljanna za a ba su ko ba aljanna za a ba su ba? Allah rama sake dawa cikin suratul nisa'i. Hasan dan bid'a wahala sha'ani ne da shi. Sai ka tilka hududullah.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك هو الفوز العظيم.
Wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sai Allah ya ce me? To cire wannan huwan, cire wannan huwan, ita babu ita.
وذلك الفوز المبين.
A takbir. A bai ba har yanzu.
وذلك الفوز العظيم.
A takbir. Allah ya ce tilka hududullah. Wa'annan abin da aka lissafa na gado a cikin suratul nisa, Allah ya ce wa'annan dokoki ne na Allah. Sai Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu, wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi wa dawa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alkitabu was sunna. Alkitabu was sunna. Wanda ya ce shi inda yayin izalan nan suke ba shi haushi, wai da kawo abu sai ya ce ina aya ko hadisi. To dole sai akwai aya ko hadisi za a yi abu? Eh, dole sai akwai aya ko hadisi. A zo lafiya ko ba zo lafiya? Eh, dole. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya shigar da aljanna. Wace irin aljanna? Aljanna da koramai suke gudana ƙarƙashin wannan aljanna ne. Khalidina fiha, in sun shiga aljanna kuma za su zauna a cikin permanently. Sai Allah ya ce wa zalikal fawzul azim. A sanya ka a cikin aljanna, Allah ya ce wannan shine rabo mai girma. Allahumma ja'alna minal faizina fawzan azima.
Amma menene sharadi? A riƙe Allah, a riƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, Allahu akbar. Wato shi yasa da ka riƙe sunna baka da matsala. Mu Ahlus sunna duk wanda ya abu za mu ce ya kawo hujja, aya ko hadisi, inda ya ce abun addini ne. Amma in ya ce abun ba addini ba ne, ba za mu tambaye shi aya ko hadisi ba. Kusa wani sai ce to ɗan izala wai sun ce maulidi sai an samu aya ko hadisi, to suna shiga mota, ina aya da ta ce a shiga mota? Su kunna fanka a masallaci, ina aya ko hadisi? Annabi ya kunna fanka ne? Annabi ya sa gare mai kwado da linzami? Annabi ya sa hulan nabukar, ya sa dara, ya sa haɓal kada, ya sa kube, ya sa kobashu, ya sa sandal? Dan labarin tambaye ka, annabi bai shiga mota ba, to amma wanda ya shiga mota lada nawa ya ce a bashi saboda ya shiga mota? In ka shiga tasi daga Sabo zuwa Bodija, lada nawa za a ƙirga baka? Idan ka kunna fanka ka sha iska, lada nawa ka ce za a baka? Ibada ka ce kai? To dan labarin tambaye ka, kai da kai maulidi ka ce akwai lada ko baka ce akwai lada ba? Ka ce ibada ne ko baka ce ibada ba? Da haka shi dalilin da yasa da kun ce mana da kun ce mana babu lada, a saurara, da kun ce babu lada, abun kaman kawai ka kunna fanka ne ko ka sha AC, da akwai rikici a cikin harkar? Da za mu ce a kawo aya? Da za mu ce a kawo hadisi? Wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Allah ta'ala ya samu dace. Ga dalilin mu na gaba. Ga dalilin mu na me? Ga dalilin mu na gaba. Dalilin da yasa muka ce sai dai a riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yi masa biyayya, a yi masa makauniyar biyayya, duk abin da ya ce a yi, a yi, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari, a bari. Shine saboda mun gani a cikin Alkur'ani mai girma, duk wanda ya bi annabi shine shirye. Duk wanda ya bi wa? Wa yake son ya shirya? Kuna son shirya? Kuna son shirya? Duk mai son shirya ya ce Allahu akbar. To bari ku ji inda shirya take. Shirya tana cikin bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah rama karatun yana cikin suratul Nur. Allah ya ce wa in tudi'uhu.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Wa
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa in tudi'uhu, idan kuka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, ta'tadu, za ku shirya, in ji Allah madaukin sarki. Allah ya ce wa ma alar rasuli, babu komai akan dan aika, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa al balagul mubin, face isar da manzanci. To ina so ka kawo mun wani mutum a Qur'ani mai girma da aka ce in ka bi shi ka zama shirya ba annabi ba. Waye? Allah rama kawo aya. Yanzu duk wayannan bayan da aka ce wa in tudiu, alkebba ba guga duka babu. A takbir. Wa aka ce abi? Ka Allahu akbar. Ya Allah, muna roƙonka da rayuwarmu kamin mu bar duniya, ka nuna mana ranar da gwamnatin Najeriya za ta kira malaman sunna, ta kira malaman bidi'a, a sa jami'an tsaro, a sa security, ba mai tada fitina ko ya kawo tashi hankali, a ce kowa sai ya kawo hujja, aya da hadisi akan abin da ya riƙe. Kai, ku ce Allahu akbar. A ce yan izala aya da hadisi, kai ma kawo aya da hadisi. Eh, a ranar babu kame kame, babu kewaye kewaye, babu kwana. Eh, ba ɗaliban ka tara ka musu ƙarya ka tafi ba. A gaban na je ƙasar Togo, na je Lome, babban birnin ƙasar Togo, sai na ga babban masallacin Juma'a Da babban markazi na Juma'a da ke cikin babban birnin Lome, kamar Central Mosque na Abuja, sai na gan shi a hannun Ahlus Sunna. Sai nake tambayar Imam Zakariya, limamin masallacin, na ce ya aka yi wannan babban markazi ya zama a hannunku? Sai suka ce bari ka je yadda aka yi. Rigima aka yi ta yi ta ƙi ta ci ta cinye tsakaninmu da 'yan bidiya. Da abin ya zafi, gwamnati ta ga za a kawo rashin security a babban birnin ƙasa, sai shugaban ƙasa ya sa duka aka kira mu. Ya ce ku me yasa? Shi shugaban ƙasa ba musulmi ba ne. Ya ce to ku me yasa kuke ta rikici ne? Wayannan suka ce ran kai daɗe, mu mun ce sai an bi Allah, sai an bi annabi. Aka ce kufa, suka ce to su wayannan addinin iyaye da kakanni an ce wai ba za a yi ba, wai dole sai an kawo aya da hadisi, wai su gausi, wai da su Shehu, wai da su masu karama da manyan magabata, wai duk banda su a ciki. To in an ce banda wayannan, to me ya saura wanda za a yi? Wannan ya saba wa abin da aka tashi aka gani, duk bala'in da za a yi sai dai a yi. Shugaban kasa da ya ga za a kawo masa hayaniya a kansa, ya ce kai kowa ya saurara. Da yaren Faransanci, ba Faransanci ne, keep quiet, be silent. Ya ce duk shekara ina ganin kuna zuwa aikin hajji, kuna zuwa Saudiya, haka ne? Suka ce. Ya ce me yasa kuke zuwa? Suka ce domin a can ɗakin Allah yake. Suka ce annabin ku da aka turo ɗan wani ƙasa ne? Aka ce can Saudiya. Ina aka haife shi? Makka. Ina ya mutu? Madina. Kabarinsa yana ina? Madina. Ina almajiransa ya karantar da su? Aka ce a can duka. Addinin ku duk daga Qur'anin ku ina aka saukar da shi? Aka ce duk a can aka saukar da shi, aya ko makiya ko madaniya. Ya ce duka ku kun yarda da Makka da Madina? Suka ce. Ya ce to an warware matsala ma ta kare. Matsala ta yi me? Matsala ta kare. Nan take sai ce sai sa aka rubuta wasiƙa ta hanyar ofishin embassy na Saudiya da Togo zuwa ga Sarki Fahad, lokacin Sarki Fahad yana da rai, Allah ya ji kansa ya gafarta mishi, cewa matsalar addini ta taso a ƙasarsa, shi kuma ba malami ba ne, yana so da Allah a turo masa malamai su zo su warware matsalar, manyan malamai da ƙasa mai tsarki ta da su. Takarda na isa zuwa wajen Sarki Fahad, nan take ba da approval. Yana ba da approval kawai sai ga tawaga ta malamai. Aka samu wasu gingima gingiman malamai, wasu jibga jibgan malaman sunna, wasu kawai sai ga maluma sun fara saukowa. Kaga malami ya sha gemu, ya sha saje, ga hana ƙarya, ga ɗagaggen wando, ga tasbihi, ga hailala, ga haukala, ga salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamin ai haka sai ga shugaban malamai sun bayyana. Suna isowa aka ce shugaban kasa sun iso, ya ce to a je a ɗebo su. Aka je aka tattaro su duka. Bayan tattaro su aka ce to ku yi bayani. Suka ce to ita dai shi dai maulidin nan da ake gani ana yin shi a Kaulaha da ƙasar Maroko, a Masar ma ana yi, a shi nan ƙasashen duniya. Inda akwai matsala ya za a ce ƙasashen duniya suna yi duka gaba ɗaya? Kuma ai shi Allah ba zai yi ka je wajensa kai tsaye ba. Kai shugaban ƙasa kamin a zo wajen ka ai sai an biyo ta wajen ADC da director protocol. To Allah ma yana da ADC da director protocol, ta nan ake biyowa. To ma da za a ce ba za a kira waliyi ba, to ai yanzu idan suka zo wajen mutum, ai in ya tashi buga waya ba Allah yake buga waya ba, yan sanda yake bugawa. Ai shi ma yayi kamun kafa da wani Allah. To yadda ake bugawa yan sanda waya, shi yasa su ma wayannan muka dan saka su a tsakani domin su dan zama wato ainihin wato mediators, za su dan iya shiga su kawo agaji. To ai ma aka gama tatsuniya da kwatanci faɗi. Bayan an gama aka ce ku ahli sunna ku yi magana. Ahli sunna suka fara magana, suka ce qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin Alqur'ani mai girma, babu wani wanda ake yi sujada sai Allah. Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya ce la tasjudu lishamsi, kada ku yi sujada ga rana, wala lil qamari, kada ku yi sujada ga wata, wasjudu lillahi, ku sujada ga Allah, allazi khalaqahunna, wanda ya halicci rana da watan gaba ɗaya, in kuntum iyyahu ta'budun, inda ku kasance kuna bauta ma Allah. Kai jama'a ku ce Allahu akbar. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen Ibadan ku shaida, Allah ya shaida, mala'ikun Allah su shaida, Jibrilu da Mika'il da Israfil da duk mala'ikun Allah su zama shaida, bayan Allah masu imani ku zama shaida. Abin da zan faɗa yanzu idan ƙarya nake yi, don Allah, don girman Allah, a kai ni kotu in kawo shaida. Don Allah, don girman Allah, idan abin da zan faɗa ƙarya nake, a kai ni kotu in kawo shaida. Don Allah, don girman Allah, idan abin da zan faɗa yanzu ƙarya nake, a kai ni kotu in kawo shaida. Idan an san ƙarya nake yi ba a kai ni kotu ba, na kawo shaida, to wanda bai kai ni kotun ba ya ɓoye gaskiya, ya ɓoye ilimi, ya ci amanar al'umma, kuma tsinuwar Allah da mala'iku sai sun tabbata a kan shi don ya ɓoye gaskiya. Idan kuma abin da na faɗa gaskiya nake ba ƙarya nake yi ba, to a ji tsoron Allah, a tuba, a koma zuwa ga Allah. Kwanan nan wannan mai sa alkeba gugan ya zo garin nan. Wallahi na ga ƙasar na CD, wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona. Wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona. Ku je kasuwa ku sayi ƙasar na CD din a kasuwa aka saya mu. Wallahi tallahi na ga ƙasar na CD da idona. Irin sujadar da ake yi wa Allah, a sa goshi ƙasa da hanci ƙasa da gwiwoyi ƙasa da tafukan hannaye a ƙasa, irin wannan sujadar aka rinka yi masa a nan cikin garin Ibadan. Wallahi irin sujadar da ake yi wa Allah a masallaci, irin sujadar da ake yi wa Allah a ɗakin Ka'aba, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin manzon Allah, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Ibadan, irin sujadar da ake yi wa Allah a masallacin Lagos, irin sujadar da ake yi wa Allah a Gombe, irin sujadar da ake yi wa Allah a Bauchi, irin sujadar da ake yi wa Allah a Borno, irin sujadar da ake yi wa Allah a Port Harcourt, irin sujadar da ake yi wa Allah a Libya, Masar, da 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 da. Wallahi irin wannan sujadar mutum zai zo ya yi sujada ya sa goshinsa a ƙasa ya masa sujada. Idan ƙarya na yi, sharri na masa. Idan ƙarya na masa, sharri na masa. Allah ya isa ban yafe ba duniya da lahira. Kuma ku yi Allah ya isa kuma domin an ɓoye muku ilimi. Idan kuma abin da na faɗa gaskiya ne, ana yi masa sujada irin sujadar da ake yi wa Allah da gabbai guda bakwai da Allah ya ce wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce wa annal masajida lillahi, wuraren sujada na Allah ne. Wasu ne wuraren sujada? Goshi da tafukan haye da gwiwoyi da kafafuwa. Irin wannan sujada da ake wa Allah da gabbai bakwai ita ake wa malamin addini. Yanzu dan Allah za ka zo ka zauna kan kujera, mutum ya zo ya maka sujada, sujada da yake wa Allah, sannan kuma wai ka zo ka zauna kana jira wai har sai wani ya zo ya ce ma kai kafiri ne. Wai ma jira kake wai sai wani ya zo ya ce ma arne. Duk wanda aka yi wa sujada ba Allah ba ya amince da sujadar, aka kafa goshi a ƙasa aka masa sujada, wanda ya sujadar ya zama kafiri in ji Allah. Wanda aka yi wa sujadar ya zama abun bauta, ya zama arne. Arnan ma original, not photostat copy. Wallahi a shiga cikin haƙƙin Allah, a shiga haƙƙin Allah. Wallahi idan muka shiru Allah zai tsine mana albarka. Wallahi idan muka shiru ba mu magana ba Allah zai la'ance mu. Allah ya riƙe alƙawari ga ma'abuta ilimi cewa kada su ɓoye, su faɗi gaskiya, su karantar da mutane addini. Idan kai wallahi wallahi idan jininmu zai tsiyaye ƙasa gaba ɗaya a ahlus sunna mu samu shahada mu koma ga Allah, wallahi sai mun faɗi gaskiya. Ba dalilin da zai samu ɓoye wannan shirkar a yi wa wani sujada. Fir'auna ma ba a masa irin wannan sujadar ba, Hamana ba a yi masa irin wannan sujadar ba, Bush ba a masa irin wannan sujadar ba, Condoleezza Rice ba a masa irin wannan sujadar ba, Anthony Zinni ba a masa irin wannan sujadar ba, Chine Dick, dukkan su ba wanda aka yi wannan sujadar. Don me muka ce kafirai ne? Don me? Don me za mu shiru? Wannan ƙasa wa ya halice ta? Wannan saman wa ya halice ta? Rana da muke ganin haske wa ya halice ta? Taurari wa ya halice su?
Wa ya tsirar da tsirrai? Wa yake ba mu abin da za mu ci? Ruwan wa muke sha? Iskar wa muke shaka? Sannan wannan ubangijin da ya mana wannan ni'imar, a zo a haɗa shi da wani a wajen bauta, a ce ba za mu magana ba? Wallahi in mun yi shiru, to ba mamaki Allah ya turo mala'ika Jibril ya ciccibe mu gaba ɗaya, ya wa duniyar upside down. Ku saurara ku ya ku Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Ku saurara ku ji ya ku Ahlus sunna. Ahlus sunna bai rikici.
Ƙwarai.
Ahlus sunna bai rigima. Shi Ahlus sunna rikicinsa da rigimarsa aya da hadisi. Menene rikicinsa? Aya da hadisi. Menene rigimarsa? Aya hadisi. Shi yasa duk mutumin da zai zo ya kafa mimbari ya wa'azi, ya yi wa'azin sai faɗi duk abin da zai faɗa, Ahlus sunna ba zai tanka mashi ba. Sai ya kammala, shi kuma Ahlus sunna zai ce qala Allah ta'ala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka karantar mun yadda maka, duk abin da za ka karantar ka karantar, amma wannan ba zai hana mu kuma mu zo mu ce Allah ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba.
Magana tsaro.
Ahli sunna ƙarshe suka ci gaba da kawo hujja: ba a riƙe wani Allah kuma bayan Allah. Allah bai da sallama, bai da director protocol. Shi Allah fa'alun lima yurid ne, shi sami'un alim ne, shi ala kulli shay'in qadir ne, shi bi kulli shay'in alima ne, bi kulli shay'in muhida ne. Ilimin sa ya game komai da komai, ikon sa ya game komai da komai. Larabawa sai suka ta girgiza kai. Kowace matsala su kawo aya. Balarabe yana na'am na'am, taba'an taba'an, haza huwa sahih as-sahih as-sahih as-sahih. Bayan an gama bayani, shugaban kasa ya ce to kumin bayani, su wane ne akan gaskiya kan addinin Annabi Muhammadu? Larabawa suka nuna Ahlus sunna, suka ce haula alal kitabi was sunna ala manhaji as-salaf as-salih. Aka ce wayannan fa, ya ce bid'iyyun, bid'i haula bid'i, takhudhu khurafat bid'i. Sarki ya ce zai zazire ka ce original Islam. Ya ce what of those? Neither Muslims no Christians. Aka ce neither Muslim no Christian. Ya ce Ahlus sunna ku je ku ɗauki masallaci, ku kuma ku san addinin da za ku yi. You should either be Muslim or Christian, but I don't want to see you somewhere around on the border, not border. A ina ake samun shirya? A ina? Cikin koyi da wa? Wane ne ya ce mun bi Annabi za mu shirya? Wallahi duk abin da aka zo aka ce maka ga abu kai, tambaya uku kawai za ka yi. Tambaya nawa? Tambaya uku za ku. Duk wanda ya kawo muku wani abu ya ce wannan abin ibada ne, ku bauta wa Allah da shi, ga tambaya kwara uku tallin tali ta zaka. Wasu da yawan tambayoyi guda uku. Tambayar farko, ku tambaye shi Annabi ne ya ce a yi? Annabi ne ya ce a ba Annabi ne ya ce a yi ba. To ku ce masa to Annabi ya yi? Ya ce a bai ce Annabi bai yi ba. Ku ce masa an yi a gaban Annabi, Annabi bai hana ba? An yi a gaban wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai hana ba? Idan ya ce a Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, ba a yi a gaban shi ya bari ba, to wani abin ba sunan shi addini ba. Da ka riƙe shi a matsayin addini to ka halaka, ba ka samu shirya ba. Amma duk abin da aka ce Annabi ya yi, ko Annabi ne ya ce a yi, ko an yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, to ka riƙe wannan abin, ba za ka kunyata ba duniya da lahira. Wallahi duniya da lahira ba za ka kunyata ba.
Akbar.
Ku saurara ku ci. Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada, ba a cewa ka yi koyi da Annabi a ibada sai ka yi koyi da Annabi a cikin abubuwa guda shidda. A abubuwa guda na guda shidda. Abu na farko da za ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa shine asabab.
Sab.
Asbab, sababul ibada, dalilin da yasa kai ibadar shine dalilin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan ibada. Yanzu bari in tambaye ku, idan aka samu kusuful kamari aka yi sallah ko ba a yin sallah? Idan an samu kusuful shamsi ana yin sallah ko ba a yin sallah? To idan aka zo kai sallah an samu kusuful shamsi ko kusuful kamari, sai kai salatul kusuf, ka yi sallar bisa dalilin da yasa annabi ya sallar ko baka yi ba? To sai ya zama wata bai kisfe ba ko rana bata kisfe ba, sai kai sallar kusuful shamsi ko sallar kusuful kamari. Da Allah in tambaye ka, wannan sallar za a kira ta ibada? Me yasa ba za a kira ta ibada ba? Saboda an rasa dalili guda ɗaya, sabab, dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ibada, kai ba a samu dalilin ba. Kun gane abu na farko? Abu na biyu shine aljins, jinsin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ibada da shi. Da Allah, jinsin namiji ne annabi ya ce a idda, ya idda an mutu, ko jinsin mata? To matar ka sai ta mutu sai kai idda, kana da lada? Idda addini ce ko ba addini ba ce? Babu ita a Qur'ani ko akwai ta? Babu ita a hadisi ko akwai ta? Amma yanzu ina aka samu matsala? Inda aka samu matsala, mace ce annabi ya ce ta yi idda, ba wa ba, ba namiji ba. Ka ɗauki saki, yanzu matar ka sai ta ce ta sake ka, saki yayi? Akwai saki a Qur'ani ko babu? Akwai saki a sunna ko babu? Me yasa aka ce sakin bai yi ba? Saboda ba jinsin mata ne annabi ya ce su saki ba. Jinsin wane ne aka ce su saki? Maza. Matar ka in ta ce ta sake ka sau 100, aikin banza ta yi. Kai ne idan ka ce ka sake da ta yi me? Ta saku. Yanzu misali, Allah madaukin sarki ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya bayyana, idan za a yi layya ana yin layya ne da dabbobin ni'ima, bahimatul an'am, shine raƙumi, taguwa, sa, saniya, akuya, tinkiya, wato akuya, bunsuru, rago, tinkiya. Wayannan su ake cewa bahimatul an'am guda takwas. A cikin su ne ake yin layya. Kai sai ka zo sai kai layya da doki. Da Allah, da doki da rago wanne fi girma? Layya ta yi? Me yasa ba ta yi ba? Saboda ba jinsin da aka ce a yi layya da shi ne kai layya ba. Kenan ko ka ce ai annabi ya taɓa yin abu, to dole sai an duba bayan an gano sababin da yasa kai ya yi daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, sai kuma an samu jinsin da ka ce a yi ya yi daidai da jinsin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Mun saba abu guda nawa? Abu guda biyu. Abu na uku shine alƙadar, gwargwado, adadi. Allah madaukin sarki ya ce mai sallah azhar, annabi ya karantar da mu sallah azhar raka nawa ke? Magariba nawa? Asuba nawa? Da ka zo sai asuba sai kai raka'a uku, Allah zai karɓa? Sai kai magariba, Allah zai karɓa? Me yasa Allah ba zai karɓa ba? Saboda baka yi da adadin da aka ce ka yi ba. To ko da annabi ya yi sallah, dole sai ka yi adadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi kamin a ƙirga wannan sallah a matsayin sallah. Masu guda nawa? Na huɗu shine kaifiya, irin yanayin yadda annabi ya yi abu. Idan ka yi abun ba irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba, kaifiyar ta saba, to idan ka zo bid'a ka aikata, ba lada za ka samu ba, saboda an rasa me? Kaifiya wacce aka ce kai. An ce kai murna haihuwar annabi, ya annabi ya ce ai murna haihuwar shi? An ce kai wa annabi salati, ya annabi ya karantar da ai salati? An ce kai wa annabi wato ainihin ka ainihin kai wa Allah madaukin sarki zikiri, ya Allah madaukin sarki ya ce ai zikiri? Idan kai zikirin amma baka yi da kaifiya wacce Allah ya ce ayi ba, annabi ya ce ayi, to ko da zikiri kai baka da lada, just zero za a rubuta maka, Allah ba zai baka lada ba. Dole sai ka yi nawa? Irin da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da yake wahalar da mu. Da mun zo mun yi magana sai a ce yan izala suna hana zikiri, alhali mu mun karanta a Qur'ani mai babu abin da Allah ya ce a yi shi da yawa a Qur'ani kamar zikiri, ko akwai shi? Kamar inda Allah ya ce ya lazina amanu sallu salatan kasira, ai sallah da yawa, ba ka aya ba. To azumi ba su muso ban kasira, hujju hajjan kasira, zakku zakatan kasira, duk babu. To amma amanu zkurullaha.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Wasabbihuhu. Qala rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Sannan mu je gaba. Sannan mu je gaba. Mu je, baka zo ba. Akwai saura, akwai saura.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Waye zaba, waye zaba?
هارون أخي.
To ya za a yi?
اشدد به أزري.
Sannan ya kaga.
وأشركه في أمري.
Saboda me?
كي نسبحك كثيرا.
Sannan.
ونذكرك كثيرا.
Kasira. Wane ne ya ce a yi zikiri da yawa? Sai mu ce ba za a yi zikiri ba? To amma inda muka samu saɓani shine ya Allah ya ce a yi zikiri. Wazkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول.
To ya isa, ya isa. Allah ya ce wa rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin ranka, tabarru'an wa kifatan, ka ɓoye ba tare da bayyanawa ba. Waye fitar da wannan? Eh, to kai sai amma ka ta karkare da rawa, kana cashewa, kana disco, kuma ka ce zikiri kake. Allah Allah ila Allah Allah ila Allah Allah ila manzo ila ni ma na ce ha'ila. Manzo ya ce ha'ila, ina annabi ya ce ha'ila? Mala'iku na zikiri da aljanu na zikiri, ƙasa tana yin zikiri, sama'u ma na zikiri, akwai tana yin zikiri, babu tana yin zikiri. Duk wanda bai yin zikiri shaida ta da shi Allah Allah. Kai yadda to zero zaka samu. Abu na biyar shi azam lokaci. Ibada sai kai lokacin da annabi ya ce ayi. In kai azumin Ramadan, idan kai aikin hajji wata Rajab yayi, in kai sallah azhar da daddare kamin ta zo ba rabuwa ba ta, idan kai kowace ibada sai an yi ta a lokacin da aka almakan ya zama wurin da aka ce ayi aka yi. Kai sai kai wa fa dutsen Jos tawafi ina ce a zagaya ɗakin juma'a na sabu ba yayi, shi mallacin juma'a na sabu ɗakin Allah ne ko ba ɗakin Allah ba ne? To amma wannan ɗakin Allah ibada sai ka yi ta da za ka yi annabi akan ibada sai ka yi da shi a wayannan abubuwan guda shida. In aka samu ɗaya cikin abubuwan guda shida sallallahu alaihi wasallam. Kai Allahu akbar. To yanzu sakatare yake nuna mun lokaci. A takbir. Mu ta haka a ci gaba da wazi. Duk wanda yake so ce a ci gaba da wazi ya daga hannu ya ce Allah. A takbir, a takbir. Dalili da na gaba da muka ce abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A takbir. Da biyayya ga annabi ake samun takawa. Da biyayya ga Allah ka gafarta mana. Yan uwa, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu magana ku gane matsayin annabi, ku gane muhimmancin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dare ya ja, ana nuna mun lokaci tun da su. Matasa ku yi haƙuri, matasa ku yi haƙuri. Da ƙarfin Allah wannan zuwa na ne na farko, ba da daɗewa bayan Allah ya yarda wal fauru da gaggauta fara za mu sake dirguwa da dala. Idan Allah ya yarda har wa'azin ƙasa gaba ɗaya sai mun kawo a cikin garin Ibada, inda za mu tattaro muku gingima gingiman malamai irin su Sheikh Abubakar Imam Ikara, irin su Sheikh Yusuf Sambo, irin su Sheikh Habibu Yahaya Kaura, irin su Sheikh Yakubu Musa Hassan, su Sheikh Abubakar Giro Argungu, irinsu, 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 irinsu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu su yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا